Har yanzu dai Abubakar yana nan a kan bakarsa a kan cewa babu wanda ya isa ya raba shi da Hairana. Inda a yanzu haka dai wannan cakwakiya na shirin ƙara rikicewa tsakanin Abubakar da kuma Imran. Inda a yanzu haka dai Imran ya yi furuci ga Abubakar babu makawa, babu abin da zai hana shi auren Hairana. A yanzu haka dai Abubakar ya iya cewa zai iya yin komai a kan Hairana, haka zalika Imran ma ya ce zai iya yin komai a kan Hairana. Shin ya kuke gani abubuwan za su ƙara taɓarɓarewa a yayin da shi kuma Al'amin ya dubi Hairana ya ga cewa ba zai fa taɓa iya rabuwa da ita ba, sabida bai taɓa tabbatar da cewa yana matuƙar son ta ba ko kuma yana ƙaunar ta har sai da lokacin da aka ce ta bar gida baya ganin ta, a nan ya tabbatar da irin son da yake mata. To shi ma dai Al'amin ta ɓangarensa ya yi matuƙar nuna jarumta da kuma ganin cewa babu abin da zai hana yin wannan aure. Duk da a baya dai Al'amin ya nuna cewa baya son auren nan, hatta ita ma Hairana ya gaya mata cewa baya son wannan aure kuma ba zai so ta ba, ba zai taɓa son ta ba, kawai dai zai aure ta ne sabida dalilin mahaifinsa da kuma bin umarnin mahaifinsa. To har yanzu Hairana ta kasa mantawa da irin wannan kalamai na Al'amin. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Hairana take tunanin cewa shin idan ta auri Al'amin ba za su taɓa zaman lafiya ba, sakamakon cewa baya son ta kuma ita ma ba ta son shi. Kawai dai za ta bi umarnin waɗanda suka riƙe ta domin ta faranta musu, ba ta so abin da zai ɓata musu rai. A yanzu haka dai Hairana tana cikin wani mawuyacin hali a kan samari guda uku wanda kowanne da gaske yana son ta. Amma ita kuma ta ɓangare guda Hairana ta fi son Imran fiye da sauran samari guda biyu. To amma har yanzu mahaifin Hairana zai iya ba wa Imran auren ta sakamakon cewa ya fa daɗe da nuna wa cewa Imran ba zai taɓa ba shi auren 'yarsa ba. To amma dai a cikin wannan gagarumar cakwakiya da kuke gani a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. Har yanzu dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayataccen shiri, za ku ji yadda rigimar take ƙara ƙarfi tsakanin Abubakar da kuma Al'amin da uwa uba wato Imran. Inda a yanzu haka dai Imran bayan sanin gaskiyar al'amari sun ci gaba da soyayya da Hairana, wanda a yanzu babu abin da zai sa ba za su ci gaba da Hairana ba sakamakon irin dangantakar mahaifin Hairana da kuma mahaifin Imran wato Alhaji Hamza. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.